Masu kallon sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da yadda ta kaya wato a kotun ƙoli, inda kotun ƙoli ta tabbatarwa da wato Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP nasararsa, a inda ta tabbatar da cewa shine wato yayi wannan nasara a kotu, sannan kuma shine halastacce wanda INEC ta tabbatar da shi a matsayin wato gwamnan jihar Kano, sannan kuma ta kori wato ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar. Kamar yadda za ku ji mu da wakili ya kawo mana rahoton gaba ɗaya yadda ta kasance a kotun ƙoli da ma wato hujjojin da kotu ta karanto.
Ashe ne wani abu ne mai kama da wato kawai ina tsammani ba wai ainihin hujja bace, ba hujja bace.
Ga wakilinmu na fadar
tribunal da abin da ta kafa hujja da shi.
Suhaib Awal Gwagwarwa, kana tare da mu? Suhaib Awal Gwagwarwa, kai tsaye kana
nan kan saman round ɗin nan na ƙofar gidan gwamnati.
To ga labari da dumi-dumi da ke fitowa, an tabbatar da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Wani hali ake ciki a nan yankin da kake?
To ai zan iya cewa ma kusan tun kamar minti 15 da suka wuce, tun lokacin da ita kotun ta tabbatar da cewa waɗannan ƙuri'u da aka ce na bogi ne, aka tabbatar da halastattu ne. A nan ƙofa fadar gwamnatin jihar Kano, ƙofar gidan gwamnati, jami'an tsaro da sauran al'umma suka fara murna, suna ta shewa da motoci, haka dai ana ta yi. Bayan da kuma duk da dai wajen an tsaurara matakan tsaro, iya dai waɗanda suke iya shigowa wajen, to alhamdulillah ana ta farin ciki a daidai wannan lokaci.
Na'am, kamar ya yanayin matakan tsaron a yanzu, kasancewar watakila yanzu ne al'umma za su fara ƙoƙarin fitowa domin yunkurin ko su shiga gidan gwamnatin da zumma murna ko kuma wani abu, ya yanayin tsaron a wurin?
Jami'an dama da suka tsara ne yanzu dai a halin da ake, waɗanda suke wajen su ne suke ta wannan murna da farin ciki, sannan kuma waɗanda suke can gefe suka tattare hanyoyi, kowa ya tsaya can ana jira a ga abin da zai faru.
Na'am, kamar ku ne a fadar gwamnati, kun samu wani bayani ne kawo yanzu a nan fadar gwamnatin, ko ya yanayin gidan gwamnati yake ciki?
Ba wani bayani, kasancewar gidan gwamnatin babu kowa, an ka ɗauke mu 'yan jarida da jami'an tsaro, sai kuma wasu daga cikin ma'aikata da suke aiki a wannan gida. Amma kama daga su mukarraban gwamnatin da sauran masu riƙe da madafun iko da kowa da kowa duk ba sa nan, kasancewar duk ba a masu dama ba. Shigowa wannan waje abu ne mai wuya, kasancewar ko ka nuna ID card naka sai kana da wata kwakwarar shaida, sai amma wata tantancewa ta musamman. Da akwai 'yan uwa abokan aiki 'yan jarida da yawa waɗanda ba a su iya samu sun ƙaraso cikin wannan gida na gwamnati ba.
To kamar da kwai wani ƙarin bayani da za ka ba mu kafin nan gaba kaɗan za mu sake dawowa gare ka?
Yanzu dai ba wani ƙarin bayani, kasancewar ana ta murna da taya juna murna da celebration da ake ta yi a wannan lokaci, amma kuma dai yanayin mutanen da suke wannan murnan kalilan ne waɗanda suka iya samun tsallakowa suka zo daidai ƙofar gidan gwamnati, da jami'an tsaro da ɗaiɗaikun al'umma su ne suke wannan murna. Amma dai muna sa ran zuwa an jima kaɗan, idan abubuwa suka ɗan kankama, ta iya yiwuwa masu ƙoƙarin jin murna su ƙaraso cikin wannan gidan gwamnati. Sannan kuma muna jiran sanarwa daga su shugabanni, wato kenan waɗanda suka shafi ɓangaren gwamnati, mai magana da yawun gwamna wanda ya ce a zama cikin shiri, wanda zai fitar da wata sanarwa nan da ba da jimawa ba.
To muna godiya Suhaib Awal Gwagwarwa, da zarar ka samu wani ƙarin bayani sai ka sake dawowa cikin shirin kai tsaye. Masu sauraro, yadda take wakana kenan kai tsaye yanzu daga fadar gwamnatin Kano, biyo bayan da kotun kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Galadanci yana karanto wasu bayanai, za mu dawo gare ka.
Sadara ta bayanin hukunci.
Da farko Da farko akwai batun ƙuri'un nan guda
165,993.
Kusan kotun ta ce ta dawo da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Kwarai.
Watakan wannan kamar wani abu ne da siyasar Kano ko kuma shari'ar Kano ta kafa wani tarihi.
Sosai.
Masana su kansu a fannin shari'ar sun bambanta da ra'ayoyi daban-daban.
Daban-daban.
Me kotun ta ce akan wannan abu?
Kotun ta bayyana cewa batun wayannan ƙuri'u da tun da farko ita kotun tribunal ta ce ta zabge su daga cikin wancan adadi na miliyan 1 da ɗoriya da shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu, kotun ta bakin shi mai shari'a Justice Inyang Okoro ta ce ta dawo da su domin dalili dogaro da shi sashi na 177 ta a cikin baka na shi kundin tsarin mulkin tarayyar ƙasar nan da kuma sashi na 100.
34 a cikin baka sakin layi na ɗaya na nuni ne da cewa maganar wato sai kasancewar mutum a cikin wato ɗan jam'iyya abu ne da ya shafi ko ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, abu ne da ya shafi ita wato jam'iyya kaɗai.
Hurumin jam'iyya.
Kotu ba ta da wani hurumi a wannan, wanda kaga wannan ya tabbatar da wato hukuncin da kotun da ta koli ta yi a lokacin da ta karanta hukunci na karar shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar LP da kuma sauran jam'iyyu da suka kai kara kotu. Duk same abin da suka faɗa kenan. Kaga
To kuma kaga a cikin abin da kotun ma ta ce, ta gano cewa a cikin wannan ƙuri'un da aka kwashe 146,000 suna ma da sitamfin su da komai.
Stamfi. To kaga shigen abin da su lauyoyin jam'iyyar APC suke wannan korafin cewar babu su ɗin kenan, wanda kuma kaga ƙari ma da abin da su lauyoyin NNPP suke faɗa cewar su fa har ya zuwa yanzu gabanin ayi wannan hukunci maganganu ne na baki suke faɗa, ba babu hujja, kamar yadda shi mai shari'a Okoro ya faɗa.
Suka gabatar. Kuma Okoro ya faɗa, ya ce kotunan baya ai kuskure suka yi ma na cirewa Abba waɗannan
Kuskure suka yi, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Ko waɗannan guri, domin babu ma hujja, kawai assumption ne suka yi, wato hasashe ne kawai suka yi kamar yadda ya faɗa. Kuma ka san duk abin da ita kotun koli ta yi ana ɗaukarsa doka ne har sai ta yi wani abu ya
Ya tabbata kenan har abada.
To kuma kaga abin da ya ƙara cewa duk wata ballot paper a wai ƙarƙashin sashi na 63 ɗaya cikin baka, ya ce na dokokin zaɓen 2022, cewa duk wata
tabbata doka. Shi Electoral Act ɗin kenan.
Wanda aka
duk wata takarda ta danna zaɓe, wato ballot paper wadda aka fito da ita daga ofishin INEC, To ba za a taɓa condemning ɗinta completely ba.
INEC. Sosai kaga soke ta.
Wato ba za a taɓa soke ta ba kenan.
Ba za a soke ta ba.
Kaga wannan shi ma sai yake wato jaddada abin da shi lauyan hukumar zaɓe a wancan zama na ƙarshe da aka yi a kotun kolin ya
AB Mahmud San.
Kuma sannan ya faɗa
faɗa cewar su duka wannan ƙuri'u da ake magana safa babu wata baƙuwa da ta zo daga wani gu, daga hukumar zaɓe ta zo. To kaga wancan shaida da shi lauyan INEC ya faɗa, kaga kotun ta yi la'akari da shi har ta yi wannan hukunci ƙarƙashin wannan sashi.
Sannan kuma mai alƙali ko Okoro ya ma ga baiken kotocin a kan me ma za su ayyana Abba ba ɗan jam'iyya ba.
Kotunan baya. Sosai, tunda kaga yayi magana cewar tunda wannan al'amari ne da ya shafi ita jam'iyya, su je su sulhunta harkokinsu can, abin da ya shafe su ne.
Ga bayanai da wasu kuma ya ce babu wata hujja da ta nuna lalle lalle Abba shine ko kuma jam'iyyar APC ce ta juya ta je ta zuba wasu ƙuri'u na ba iya gamsar da bayanan da aka yi ba.
Babu, ƙwarai ƙwarai. A cikin to ai kaga mutar ko a lokacin sosai abin da suka yi na hasashe kamar yadda ya faɗa.
Yana ganin kamar duk kotunan baya ne suka yi abin da suka ga dama, haka.
Kaga ai ko su a ɓangaren lauyoyin su NNPP sun faɗi cewa ko a lokacin da ana kotun tribunal da ake wannan magana ta cewar an kawo ƙuri'un bogi, abin da suke tambaya shine lauyoyin APC sun gaza gabatarwa da kotu rubutacciyar hujja na cewar a wace mazaɓa ce, a wace akwato aka yi.
Haka,
Ba su rubuta mazaɓa ba.
Iyakaci kawai ba su faɗa ba, iyakaci kawai sun ce ga adadin abin da suke zargi an yi.
Kuma kaga dai shi Okoron ya ƙara yin wata magana, ya ce wannan magana da Supreme Court take kotu ko take nanatawa cewar ɗan jam'iyya ba hurumi ne na
Ɗan jam'iyya. Na ɗan wata
Na kotu.
kotu ba.
jam'iyya ko wani
Kaga a wannan hukunci ma ya kawo ya ce ba hurumin su
ya kawo ƙwarai ƙwarai ba hurumin su ba ne.
Kasan to ai tun hukuncin da ya gabata na shugaban ƙasa da 'yan takarar jam'iyyar PDP da na Labour Party.
hurumi ne na haka.
Kasan kusan irin wannan issue ɗin kotun ta zartar da hukunci a
Sosai sosai, shi ma an sako shi a ciki.
Kaga da ya ce ba hurumi ne nasu, sai ce kuma su a gurinsu alƙalan koli sun tabbatar da cewar Abba ya ci zaɓensa kuma wanda jam'iyyarsa ta mara masa baya.
Gangaren kenan. Ta mara masa baya, ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Ya ce to ba ɗan jam'iyya ba ne, ya za jam'iyya ta mara masa ba.
Ta mara sosai sosai makwa, sosai kwa.
Ya yi amfani da wannan cewar hurumi ne na jam'iyya tun da jam'iyya ce ta rako shi har inda ya ci zaɓe.
Na jam'iyya. Ƙwarai da gaske. Domin kaga ai a kundin tsarin mulkin ƙasar nan babu maganar independent abin nan candidate, wato mutum ya fito akan kansa ya ce zai takara ba tare da maganar
To kaga haka
Yana cikin
jam'iyya ba.
haka.
So dole in dai mutum ya takara dole yana cikin jam'iyya.
jam'iyya ba.
To wannan
To waɗannan su ne musamman abubuwan da kotu ta kalla ta kafa hujja da su.
Ta kafa hujja da su.
Ta ce dai waccan idan za mu karkare su a me ake cewa dunkule ko?
A dunkule.
Kotu ta ce bayan ta je ta sake bincike ta gano Ƙuri'un da ba su da sitamfi ba su fi ɗari 1,000 da aka ce ba su da sitamfi ba su fi 1,000 da 'yan kai ba.
Aka ce ba su da
Kwarai, ƙwarai,
Sannan ta ce a duk wata takarda inda ta zo rumfar zaɓe, inda hukumar zaɓe ce ta fitar da ita, ko an mata sitamfi ko ba a mata sitamfi, ba a da hurumin da za a watsar da ita.
Ko ba a mata Za a watsar da ita.
Inda har an ƙirga da ita.
Kwarai.
Inda har an ƙirga da ita.
Sosai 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 kuwa.
Da haka ta ce kotun baya ta ɗaya da ta biyu sun ma yi kuskure da suka ce a kwashe waɗancan ƙuri'u.
Gaskiya ne.
Sannan kotun ta kuma cewa ƙuri'u da oke su ne magana.
Sosai
Sannan sai ta ce maganar ɗan jam'iyya ta dama ta sha nana ta wannan magana.
Ta sha nana ta wannan ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Dukkanin shari'unta Ta ce ba hurumi ba ne na kotu ta cewa na ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan
Sosai, abin da ya shafi jam'iyya ne.
Kuma ita jam'iyyar NPP ta ce Abba ɗan jam'iyya ne, za ka hurumin cikin gida ne.
Sosai. Kuma kaga Kuma wato Muftar, kaga ai wannan yana zuwa ne a koda a zama na ƙarshe da aka yi na baya, shi lauyan da shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sake ɗaukowa domin ya jagoranci ita wannan ƙara, Barista Chief Wole Olanipekun SAN, kaga da ke zaman lauyan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi ma kaga ya faɗi makamancin wannan magana cewa magana ita fa wannan ƙuri'un da ake yi, waɗanda aka samu ma babu sitamfin ba su fi yawa 1,000 ne da 'yan ɗoriya.
Ba hurumin kotu ba.
Kuma shi ma kaga idan aka yi la'akari da wannan sashi na dokar zaɓe na Electoral Act ɗin wanda aka yi wa gyara na 2022, shi ma ya faɗi cewar in dai har an tabbatar wannan ƙuri'a daga hukumar zaɓe take, to rashin stamping ko babu stamping ba zai lalata ta ba.
To ko da
Kaga kenan wannan ya daɗa samar da matsaya na abin da ita kotun koli ta faɗa a wancan hukunci da aka yi da ya tabbatar da shi Bola Ahmed Tinubu akan kujerarsa, gashi kuma tunda
Kuma ya kori wasu daga kan
yau ya kuma kori wasu daga kan kujerarsu, gashi kuma wannan ya sake tabbatar cewar kotun dai tana nan akan matsayarta. Wannan
Wannan da shi ne.
Na ga Muktar Yahaya Usman, lokaci yayi da zamu dan tsahirta. Idan muka dawo kuma za mu ga halin da ake ciki, kasancewar kasan yau Juma'a.